Bahagon Mai Takwasara da shi da Dogon Sharif gobe za a yi damben naira 50,000. Saboda haka ga yanan suna signing. Gobe idan Allah kai mu ranar Lahadi kenan, ku biyo mu.
Ali da shi da Ali Ganin Bello.
To.
Wannan gaba ce. Shi ma naira 50,000.
To.
60,000, 50 da 50,000 daga ato ne. Yawa ta duka ta ya uwa da abokan arziki ta ya shi murna ya yi galadima sannan.
To, Alin Ali da Ali Kanin Bello.
Da tsakanin Ramadan Garba da 'Yar Mage gobe, shi ma na naira 50,000, 'Yar Mage a Hausa ma tana cikin ajin ne. Sannan
To, ga Ramadan nan, Ramadan zai sayinin da shi da 'Yar Mage. 'Yar Mage ba ki daɗin goyo. Gobe za a yi wannan damban na naira 50,000 shi ma da shi Ramadan. To.
Sannan muna kira Autan Mama, shi ma da shi da Shagon Kosi na neman fansa, shi ma naira 50,000 gobe.
To, Shagon Kosi Layi.
Gobe sai shi ya ɓaci. An taɗe kuma kowa rashin bai ɓaci ba, arewa na kuka, kudu na kuka, kudu na kuka.
To.
Ta su mana signing.
Shagon Kosi Layi da Autan Mamman.
Ko Musa ba mu shi ba. Eh.
Shagon Kosi Layi, Autan Mamman, shi ma 50,000.
Tun da bai signing ba. Wannan ɗan kallo da wannan za a yi a to ka ce kai ba kai suke nan ba, da wannan za a yi ba zo wani wannan kai ai ka san mutane ma alƙalai ne ba ku kankana ina ki ba ku kankana su zo mana kai ma ba wannan ka au 50,000 ne ba wasa ba ne. Da wannan za a yi da uban nan kai da wannan za a yi, da wannan za a yi to a mana sai wala uban nan kai.
To, ba ga dan kana da Manu.
Ai kallo ka san shi dan kallo mugu ne, ya fi son gaba, gaba ya fi son gaba. Ai sai ai sai 50,000 wasa ne. Ai sai alfara kuma wajen ban in ba ku ba har dare za a kai ana yi, tunda ajo ne za a sa wuta, amma ba kuma da wuri ba har dare za a kai ana yi. Yawa kuma da wuri wani ba zai ɗaura hannunsa. Ka san ni ma irin ɗan kallo ne, na kusa wasu ta kullum ta tulo ba na so.
To, bagon ɗan kanawa da shi da Manu. Ba mu sani ba, Manu ko a guri da fara bayarwa tun yanzu.
Ba haƙuri kuma. A ba wani haƙuri, kawai dai a dambe. Eh mana, ai kai ma ka sani.
Garkuwa to. Ga Ramadan nan za su dambe da shi da Dogon Sharif. Dogon Sharif wanda za su buga neman fansa. Dogon Sharif da shi wanda Dogon Sharif ya buge shi. To, ga dai Ramadan nan na ɗaure hannunsa. To, ga dai Dogon Sharif nan, shi ma yana ƙara ɗaura hannunsa. Wannan dambe an yi shi nan, Dogon Sharif ya kwaɗe Ramadan. Yanzu ga shi nan an kuma samu su wannan dambe, ba mu san ya za a yi ba. To, ga dai Ramadan nan, kai Ramadan ka kama rawa a gama damba ba. To. To. A to, kai Ramadan, ga su Dogon Sharif ba a cikin fili, kana ba kowa. To. To. Ga dai Dogon Sharif nan.
To gani lokacin nan Rafsan na fa ziga shi.
Ramadan Garba Ramadan babu babu
To ga Ramadan nan, ga Ramadan nan, ga Ramadan nan ya daga hannu, ga dogon sharif. Wannan dambe ran nan an yi shi. To ga Ramadan nan yana tofa addu'arsa. To
Subhanallahi. Wasa gida sai kwana.
Ga dai damben nan.
Ya ce maka ya je Plateau, ya biyo ta Jos, ya biyo ta Abuja, sai ta Katsina, sai aka ba shi Galadima. Na rasa da Allah dogon shirin ya gyaru.
To Ramadan ya yabi ƙasarsa ya zuba ƙasar ƙafarsa ya zuba a jiwu. To
Kuma ya saki kwaba zai yi. La ilaha illallah. Subhanallah. Alhaji ta tsere wuya ka sa garu ga alkudu. Alhaji Rabi wallahi ka ruga. Na ko kana nuna ko bi kanka.
Shikenan ciniki ya riga ya faɗa. Ga dai damben nan Ramadan da shi da dogon sharif, wallahi sai dai Allah ya kiyaye. Gashi nan dai.
Ya tsuguna ya ta lissafi ya ce kuma ko ya samu kare.
Ga dai nan mana, ga dai nan mana. Ramadan ya fara kai hari amma bai buga ba. Ga nan dogon sharif ya fara bansa ba, wallahi ga nan. To dogon sharif, wallahi dogon sharif ba ya gano inda Ramadan yake bacci. Gashi nan ya kuma tarfa Ramadan. To Ramadan ya ce na samun hannu a ido. To wala ga dan nan an koma, gashi nan an koma.
Ya ce yana kallon takun dogon sharif gobe da haka da tabbata za a yi aiki. La ilaha illallah.
Ga dai nan mana, ga dai nan mana masu kallon mu, masu bawo kana bidiyo yake kawo muku wannan dambe. Ga dai nan mana dogon sharif, ayya Ramadan ya samu, amma wallahi ya ɗauke dukan fa. Gashi nan ba dogon sharif shikenan ya kuma suma da Ramadan, wallahi ya suma da Ramadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan kuɗa ga Ramadan, wayyo wayyo, wallahi ya kuma samun Ramadan. Gashi nan ana neman rara yana guduma fa. Dogon sharif ga nan yana guduma, ga Ramadan an riƙe shi ana neman sa, Allah ya kiyaye. Gashi nan, gashi nan, wallahi ya kuma suma da Ramadan. Dogon sharif ya yi masa kisa biyu kenan, wallahi ya bige Ramadan sau biyu. Kai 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 kai, ga nan dai Ramadan ana kwance masa damara. Ku riƙe shi a hankali ba, ku riƙe shi. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye, wasa ne amma ba komai. Wallahi an bige Ramadan, ba dai Ramadan nan. To assalamu alaikum masu kallon mu, gane ga Sarki Ali Ganin Bello. Sarki Ali Ganin Bello mai luguguta mutane idan ya kama su. Sarki, akwai Maryam Yola, Maryam Yola mazauniyar Lagos Oyingbo, ta ce a bawa Sarki Ali Ganin Bello ₦2,000 ya sa kati. Me za ka ce wa Maryam Yola, wato a mazauniyar Lagos Oyingbo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala bukatu. Gaskiya na gode, na gode Maryam, na gode, na gode. Allah saka da alheri, Allah shi zumunci, Allah shi kara a cikin godiya nake, na gode.
Maryam, saƙon ki ya zo gurin Sarki Ali Kanin Bello, kuma kin ce wai ya ci gaba da luguguta mutane. To Ali, ta ce wai ka ci gaba da luguguta mutane, ka ci gaba da cafkan mutum.
A wannan kan ba gudu ba da baya, ba gudu ba da baya.
Sai dai mutum bai shigo ba.
Sai dai bai shigo ba, amma in dai mutum ya shigo an gama da shi.
To Ali ya ce ya gode. Ramadan, ga sako wanda aka ce a baka, wato akwai Maryam Yola ta Lagos, mazauniyar Lagos Oyingbo, wato ta ce a ba Ramadan 1,000. Sannan akwai Aliyu mai Indomi Lagos Oyingbo, ya ce a ba Ramadan 1,000 shi ma. Sannan akwai Muhammad daga Bichi, shi ma ya ce a ba wa Ramadan 1,000. Sannan akwai Musa Muhammad, ya ce a ba Ramadan ₦3,000. To Ramadan, wayannan bayan Allah, mai zaka ce musu?
Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ko su wa'annan bayan Allah da suke Taimaka mana da saƙonni na kuɗi da kuma har da saƙon addu'a da suke mana, duk muna jin daɗi gaskiya. To ba abu da za mu ce musu da shi, muna musu fata alkhairi. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya raba su da mahaifansu lafiya.
Masu kallon mu, kun ji Ramadan ya ce ya gode da wannan sako da ake bashi. Kuma Ramadan, yawa masoya wasu suna cewa a gaishe da kai, babu basu ɗauko wani abu sun bayar ba. Su kuma me za ka ce musu?
A ina musu fata alkhairi, ina musu fata alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya ba su yadda za su taimake mu duniya da lahira.
To masoya, kun ji saƙon ku, shi ma na isar da shi wanda kuke cewa a gaya masa gaisuwa kuke yi. Akwai wato wani bawan Allah da ya ce a baka sako kai ma. Akwai Olori Baba mazaunin Lagos ya ce a baka ₦2,000. Me za ka ce wa Olori Baba mazaunin Lagos da ya ce a baka ₦2,000?
Gaskiya ina godiya, na ji daɗi da aka ce an mun saƙo tun daga Lagos ina Kano, aka mun saƙo har na 2,000. Godiya nake, abin da zan ci Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara babu, Allah ya muna buɗi na alkhairi. Ina godiya.
To Olori Shagon Silaye ya ce ya gode da sako da kuka bashi. Kada ku manta, yana na ku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuka sani, muna sayar da shaddodi da takalma da maganin sanyi da maganin basir da kilishi, duka duk abin da kuke son Allah da ku neme mu za ku samu. Akwai Shehu Sani, Shehu Sani dan Zamfara mazaunin Abuja ya ce a baka ₦5,000. Sannan akwai Abdulrahman Dizo, Abdulrahman Dizo ya ce a baka ₦10,000. Sannan akwai Maryam Yola mazauniyar Lagos Oyinbo ta ce a baka ₦1,000. Sannan akwai Aliyu mai Indomi Lagos, shi ma ya ce a baka ₦1,000. Sannan akwai Musa Muhammad ya ce a baka ₦2,000. To Alasan, wayannan bayan Allah me za ka ce musu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ba abin da zan ce irin ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Ina jin daɗin saƙon nan, na gode, na gode sosai, na gode sosai. Kuma in Allah da notice ya kusa ƙarewa, alfarman annabi, ni ma na kusan da wani nausa in Allah da. Ina godiya sosai, ina wa kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Na gode, na gode sosai.
Wato an ce ba Alasan kana dawowa akwai yaƙi a gaban ka ba.
To ai ni dama a shirye na nake. Wannan kawai idan an ba notice ɗin nan, su jira kawai su ga zuwan ma, ina gaya ma musu babu. Dan wallahi ko Allah ya kai mu lokacin kawai lafiya.
Ko da wace irin dawowa za ka dawo?
Ka san zaki ya dan farauta, ai kai dai ka ga shigan shi kawai. Kai dai ka ga shigan shi in zaki.
To akwai tarkuna ba a cikin daji an dana wa zaki.
To ai an gaya ma ƙaramin tarko na kama zaki ne, ai ƙaramin tarko baya kama zaki musu.
Akwai fa gajejjeru suna nan, wayannan gajejjerun an ce zakin baya ganin wannan tarkunan gajeru kamar irin su Bagon Zayyanu.
A ba wa Bagon Zayyanu. Yanzu ba addu'a yake, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, sakamakon mai sai da lafiya zai zo ya bani fasa. Ni wallahi ko na fi kowa jin bakin cikin mai rashin lafiyar shi. Zai duk da dai abu a jikin shi yake, amma wallahi na fi kowa bakin ciki saboda menene? Abokin dambe na da ni fa Bagon Zayyanu ko bige ni ina samun kuɗi. Ko ba haka ba? To kaga baya jin daɗi gaba ɗaya, ni ma kamar ba na jin daɗi ne. Ina so in Allah ya ba shi lafiya, sakamakon ya dawo dambe na san ni ma alfarman annabi kan sata zan ɗauka in Allah ya yarda.
To Alasan, jiya a gabanka Bago Mai Takwasara ya ci mai gidanka, ya ci yaro, ya ci mai gida, ya ka jaranka.
A ba eh mana, dole zan ji baƙin ciki mana, amma ya jira kuma ya ce dama lokaci ne, ko ba ka ba? Kaga mun yi mun yi mun yi, Allah ya yi ya nuna mana da sauran lokaci, Allah bai yi za mu buge shi ba, amma lokacin buge shi ya zo wallahi musu ba wai dai ka ji ana yi Allah.
To masu kallon mu, kun ji Alasan ya ce ya gode da wannan sako da aka bashi a wannan lokaci. Mun gode Mai Takwasara. Bago Mai Takwasara, Alhaji Murtala na garin Nijar ya ce a baka ₦6,000. Me za ka cewa Alhaji Murtala?
To a yau da ce ma Alhaji Murtala na gode, na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi, kuma Allah ya ƙara hanyar buɗi albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Murtala ya ce wai ya ga ka ci mai gida ka ci bara.
Wai yaya ne, wai mai sirrin ne?
A to wannan kuma daga Allah ne. Wannan sirri daga Allah ne. Ka ji wannan kiɗa. Ai da hannu wannan kiɗan dole ne. Wannan sirri dole ya tabbata da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji abin da ya sa.
Gaskiya ne. To me zaka ce Alhaji Murtala da wannan ƙoƙari da yake muku? Ya ba sanata tawa, ya ba bibi.
To abin da ya ce wa Alhaji Murtala, na gode, na gode, Allah ya saka alheri. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara hanya, Allah ya ƙara hanya buɗe. Kuma Ubangiji Allah ya taimako na alheri.
To ga bakin kare na bayan dogo Mai Takwasara, ni ne dai naku Musbahu Kano. Ya ce ya ci bara ya ci mai gida, ba matsala. Kai Olori Baba ya ce a baka ₦2,000, me zaka ce wa Olori Baba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, yan kallo kudu da arewa da gurma ina ga da kuwa. To ba abin da zan ce mai da gida sai godiya, na gode kuma Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗe na alkhairi. Na gode, na gode sosai, Allah ya ƙara arziki, na gode. Na gode sosai.
To Olori Baba mazaunin Lagos, shagon ka zuwa nan gurin yar mage ya ce ya gode. Yar mage, yar mage an ce tsoro yana yi zuwa jihar Kano.
A ba wannan magana. Ba wannan magana yana kai jihar Kano. Ni akwai wanda ya isa na zuwa jihar Kano.
Wallahi an ce tsoro ne wai.
Ai ba wani tsoron da ya isa ana ne wai zuwa jihar Kano. Tabbatar ba ko faɗi ko a faɗi ba wani wanda ya isa ana zuwa jihar Kano.
To ka je ka ɓuya a gida kenan.
Eh.
Ka je ka ɓuya a gida kenan.
A na dai je gida.
To shi kenan, yar mage ya ce ya. Masu kallon wannan dambe ga shi an riga an saba shi. Bagon ɗan Kanawa da bagon shagon 'yan sanda. Ya manta ya ce bagon. Ya. To bagon ɗan Kanawa. Ga dai lambar nan.
Yanzu za mu yi signing. Damben da za a yi gobe, amma ya kamata a fito da wuri.
Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Gobe aka sha ba. Gobe.
Ga dai lambar nan, labari ya riga ya busa. Ga dai lambar nan.
Hana wanka.
Ga shi nan bagon shagon 'yan sanda shine mai ɗan mara blue.
Tsakanin gudu.
Shi kuma bagon ɗan Kanawa shine mai ɗan mara ja daga ɓangaren kudu. Ga dai lambar nan ya saba su. Wallahi ga nan ba. To bagon 'yan sanda ya shiga. Bagon ɗan Kanawa wannan damban dama yanzu a yi ta kare. Ba jira, kowa mai zafi ne wallahi. Ga shi nan dai. Ga shi nan dai bagon ɗan Kanawa. Ayya ayya ya je wasu kaina ba. Amma labari ya ce ba kisa ba ne ba. Akwai ture. Wallahi har ya kwalo bagon ɗan Kanawa kaina. Ga shi nan dai, ga dai lambar nan. An riga an koma. Ayya ayya ga nan dai. Bagon ɗan Kanawa. Bagon 'yan sanda. Ga dai lambar nan. Ayya ga shi nan dai. Ga dai lambar nan. Wallahi ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
Muhammadar Rasulullah.
Ayya an haɗu ba. Ayya wallahi ga na amarya ake yi. Ayya ya riga ma ciki. Labari ya ƙara cewa ba kisa ba ne. Ba mu san dai mai labari ya gano ba. Ya ce wajen na shi labari ya ce ba kisa ba ne. To ga dai lambar nan masu kallon mu.
Kana ita gaban kaga hanya wanda ba zai ce a'a. Ina sa ba da kisa da wuri.
Ga dai lambar nan an koma fa.
Kamar yadda roge ya jiya.
Ga dai lambar nan. Ayya ga dai lambar nan. Ayya ya ƙara yin rawa wallahi. Bagon 'yan sanda ba. Da shi da bagon ɗan Kanawa. Ga shi nan.
Kanawa. Da shi da.
Ga shi nan dai.
Shi da sa aka ce muku.
Ga shi nan dai ya yi mara ya je ya faɗi da kansa. Ya kai duka kuma. To ta dai ƙara nunawa wato damban dai ta nuna dai bagon dai shine dai zai bige bagon ɗan Kanawa. Dan bagon yara mai zafi wato shagon autan mama wani yaro ne ɗan ƙarami shi ne mai bilin ɗan bara ga aljanin yar mage mai tabbeza ga dai yaran nan fa wallahi yaran nan akwai dambe ga su nan dai. A aljanin yar mage ya sa irin abin da yar mage ke sawa wato a bakinsa amma ga nan an fasa masa hanci, hancin yana jini ya gama da shagon autan Mamman. Shagon autan Mamman da aljanin yar mage ga shi nan dai. Ga shi nan dai, ga dai lambar nan. Ga shi nan dai. Ga shi lambar nan. Ga shi nan dai. Na autan Mamman. Ga dai lambar nan.
Ga dai lambar nan, yaran nan suna ayya. Amma labari ya ce ba kisa ga nan. Kai, aljani ya mage nan ya cika aljani na ci ne da shi. Shi ma ya gaji mai dukan ai. Ga dai lambar nan masu kallon mu.
Ba za a raba ba, wanda ya gaji wani ko duka huta.
Ga dai lambar nan.
Wanda ture yawa ture